Matsalolin shi da kuma hanyoyin da za a bi domin magance abubuwan da suke faruwa tun daga kan neman auren har zuwa rayuwar da ma'auratan suke yi a cikin gidajensu. Wanda muke tattauna da Ashaka Malama Fatima Nabulsi Baƙo MFR, wato malama ta sallah, wanda a daidai wannan lokaci kuma malama za ta sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna malama barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a baya shirin namu ya tsaya inda muka ji yadda yanayin yadda mata maza suke ƙuntata wa mata a gidajen aurensu. To insha Allah wannan satin kuma malama za ta yi mana bayani akan yadda su ma matan suke ƙuntata wa maza a cikin gidajensu da kuma hanyoyin da za a bi domin a warware abubuwan da yake haddasa hakan domin a gyara rayuwar auren gabaki ɗaya. Malama, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, ayyuha al ikhwan, fa inna khayra kalam kalam Allah subhanahu wa ta'ala, wa khayra huda hadi Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatiha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fin nar. Ayyuha al ikhwan, tahiyyati ilaykum bi tahiyyati al islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Thaniya.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Malama Amina, kin magana akan wato yadda mata suke kuntata wa mazansu.
Na'am.
Ai abin da ɗa namiji ake kuntata min na farko bai fice mace, bai wuce mace mai fice-ficen tsiya ba. Tana manta da faɗin Allah inda yake ta bismillahir rahmanir rahim wa qarna fi buyutikunna wala tabarruj tabarruj jahiliyatul ula, sadaqallahu alazim. Wannan ku tabbata a gidajenku, kada ku dinga fita irin fita ta jahilan farko, shine waɗanda har yanzu wasu ba su gane ba. Shine babban abin da ɗa namiji na farko da yake tayar masa da hankali, mace mai yawan tambayar unguwa, mace mai ɗan karen son ziyarce-ziyarce, mace inda kira zuwa in ma babu kira zuwa, irin wannan abu duk in ka bi zuciyar ɗa namiji baya farin ciki da wannan. Za ki ga tamkar Allah bai faɗi waccan ayar ba ta ku tabbata cikin gidajen ku wa ƙarna fi biyutukunna. Ma'ana zaman mace a cikin gida yana sa mata babban jari da alkhairi.
Na'am.
Wallahi Malama Amina, ko yanzu fita ta kama ni sai na je na basu, tunda ko na ƙi ko na so sai ni asara wasu dubunnan kuɗi. Gashi ba kan mota ta zan hawan tafi, amma dole inda zan je ba sai na kai akasari, tunda duk inda aka zaka dan samu dan wani abu zaka je ka zaga ka dan fi mutum abu sai rai yake zaka bashi.
Na'am.
Wani in ya ganka sai ya ma kuka, wani sai ya daka. Ko yaushe ni in dai zan fita babu shakka ina fargaba fita kuɗi kankani a cikin jakata, domin sai na da abin da ibaru da aka sai nake ganin ba abin da daɗi lif a cikin gidana. In yi zama na a cikin gidana, in ina cikin gidan ba na rabo da alheri, domin yar kasuwa ce.
Na'am.
Ba zan rasa abin da zo min harka ta na business ina cikin gida ba. Zan zo zan karɓi duk abin da zo in yi ta a cikin gida a zaune. Za a kawo hoke hoke in gyara, amma duk suna ka tsaye da ni a hanya ko wani abu sai ya zama cewa an shiga lokaci na, kuma an shiga wani abu da nake da shi a gaba, kuma wani abun za ta ga dole bayan da zaki sai kin tsaya a kai, saboda za ki wani abun zaluntar wani akai, kuma kai Allah ya baka dama ta ko ina ka taimaka, to ta yaya za ka yi a ranka? Kin ga ashe zaman nan a gida da Allah yake ambata mana shine afdal, shine khair, shine fituwa, kuma shi yafi alkhairi. Domin fitar ya mace tana ɗauko abubuwa da yawa, siya ma a ce mai ɗan rawa kai ce, mai ɗaukar magana ce, sai ta abuka mijin cikin nadama, sai za ta cikin wata matsala. Da aka ce ɗa namiji ko aiki kike yi, ala dole ibari kike yin aikin na bayan zai iya ne, ma'ana yana ganin cewa abin nan ko ya zamana babu wanda zai riƙe ɓangaren da ake riƙe na sha'anin mata ne, kamar likitanci ko ba da ilimi ko wani abu, akwai babban abu na gudunmuwar ki akai.
Na'am.
Kuma ɓangaren nan dole sai an sa mace za ta yi, za a ji daɗi da ita. Kin ga dole zai ga cewa haka ne ya bari, amma wallahi in kin mulka zuciyarsa ba dan yana so ba ne. In zai fi ƙarfin komai za a zo a gidanki a zo a tambayi wani abin, sai ya fi son haka.
Na'am.
Kun ga ashe Allah ya san sirrin wannan ikita wa karna fi biyu tukunna. Sannan na biyu da an ce fita ta kunta a namiji, dole sai an kago masa wannan abin da zai mana masifa Allah ya kakai.
Shine sai an ce ankon biki. Yanzu a wannan satin za mu yi biki ne wata ƴar ƙanin mijina, abin sha'awa, ita kanta yarinyar likita ce, uwarta ma darakta ce.
Mm.
Kun gani, ubanta wani makami ne a gwamnati, amma ba yayin biki. Sun ce kowa isa ko kayan shi, da za a yi dina kowa ya saka lesi wanda yake da shi.
Mm. Na'am.
Kin ga kin saka lesin ki na 100,000 ne, na 700, ba mai ce min dan me sunansa lesi.
Mm. Mm.
An gane ko? Su aka waɗannan abubuwa su da yawa daga mafi ƙarancin abu, wannan shiga hali na karanta, su suka fi, ma'ana rashin abu, su suka fi ɗauko rigima, sai a ce aje wai yayi anko kala biyar dan a ce ta kuma in kin toya ba ta aure suke toya suke siyarwa yarinyar.
Mm. Mm. Mm.
Ba su da wani ƙarfi na ƙarfa, amma sun ɗauko. So ita ta ɗauko ta fitinanniyar ce a cikin 'yan mata, sai ta ɗauko yayin biki, ta ɗauko saboda me? Tana tare da ƙawayenta masu kuni da samarin da suke wasu samarin da suke biyan kuɗin anko ba samarin kirki ba ne. Duk mai aure ba da kuɗin anko, sai dai wanda ya san cewa akwai ƴan laɓa tsakanin su, ko wani ɗan wasan da suke zama suke na dogon hira, shi da an batun anko yake so ya ba da gaga dan saboda me? Ka a yanke masa wani jin daɗi na haramci da yake aiwatarwa. Shi sa kun ga wannan bike bikin nan, sai abin da zai sa namiji bai taɓa so fitar nan, za a ɗauko yawan zuwa biki, kuma sai an matsa a ce ko ‘ya'yanka za a yi gori, a ce ‘ya'yanka ne a gun ba. Shi kuma an gaya ma wani so sa zuciyar shi, sai ya je ya ciwo bashi ya bayar. Idan ma'aikacin gwamnati ya mata asarar wani ɓangare na shinkafa ko rabin katan ɗin makaroni ko katan ɗin taliya, sannan zai zama da shi cikin damuwa.
Mm.
Wannan abin da ya riga yi, an yi sharɗe, ya zo an jefa kayan wata ma, an jefa kayan gurin wanki ma, ɗan kwanin ya ɓata kenan. Wani kayan ma zo an jefa da shi da an ɗauki turmin atamfa ɗaya, an ce a raba yara uku, an yi kayan kucin kucin, sai dai an je an saka, ko da ya zo an cire an ajiye, ya zama abun banza. Wannan bai zama almubazzaranci ba? Ilmu bazirai kuma ilmu bazirai kanu ka wani shayatin, masu almubazzaranci, ku ji ku sani, yan uwan shedan ne. Da haka wannan fitar da wannan ƙage-ƙagen anko ɗin da matsawa mai gida a yi shi tun daga kan yan mata har masu auren yana ƙuntata wa ɗa namiji. Kin ga wannan yana cikin babban abu da ƙunta da namiji.
Mm.
Sannan mace mai yawan fita tana gano ciye-ciyen gidan wasu, ta zo ta dinga hantarar namijinta, tana raina abin da mata. Mace mai yawan fita tana gano tafiya gidan wani, alhali bata sani ba, ƙarfin tsaye da mijin wani, ko kuma mijin waccan bata san wace sana'a yake ba. Tana sana'a ta zama sana'a ne, ta zama sana'a wajen nau'i biyu: akwai fil halal wa fil haram.
Mm.
Akwai wata take wadihan halal ce, wannan kuma ga ta wadihan haram ce, an sani a fili. Tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana al halal bayin, haram bayin, ya ce amma wa bainahuma umurun mushtabihat, amma tsakanin halal da tsakanin haram wato akwai al'amura masu rikitarwa. Yace la ya'lamuhunna kaseeran minan nas, amma yau mutane ba su san waɗannan ba. Sai ambata ya ce duk wa fa bari sakar biyata ce, duk wanda afka cikin rikici to waqa fil haram, ya afka cikin haramci. Ma'ana an koya maka cin bashi, an rakito maka abin da zai sa maka rikici, daga nan me zaka faɗa zuwa matsawa kan karɓar wani abu ko mai wanda a ƙarshe ka cinye mutum ba da aka cin haram. Kun ga afka cikin haramci. Wanda iji tsoron faɗawar rikici, iki a ciwo masa bashi ko ba ta dinga fice fice a ganin wasu abubuwa, to ya kiyaye kansa ne.
Mm. Mm.
Kamar me? Kamar mai kiyaye kansa ne daga abin da zai je ya faɗa da cikin haramci. Da ka ya samu kwanciyar hankali da jin daɗi. To a dai waɗannan hadisi albai na mace dai halak a bayan take, haram a bayan take. Wanda afka cikin rikici kamar ya afka cikin haramci ne, kamar mai kiwo ne yake kiwo a gefen iyaka, yushiku an ya sa fi kusa yake da faɗa ciki. In dai ka kyara mace ka tana yi, ai ni zan biya, to da ɗauko bashi, to kai yarda da wannan, ka bar kamar kiwo kake a gefen gona. Kun gani wanda bashi ne ɗauko tare me in an ɗauko ɗaya mata yan sanda wa zai biya?
Shine.
Yushiku an yarta fi da haka ya faɗa a cikin wani rikici nasa.
Na'am.
Amma duk wanda ya ji tsoron rikici, ya hana matarsa fice-fice, ya hana ta alaƙa da ƙawa mai buri, ya hana ta hudda da mutane 'yan ƙarya, to ya kiyaye wani, ya kiyaye kansa.
Mm. Mm.
Idan ya ji tsoron rikici, to ya ji tsoro kenan, amma ya kiyaye, to ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye irni, ya kiyaye addininsa da mutuncinsa, ya kiyaye addininsa.
Na'am.
Za a yi masa kallo mutumin kirki ne wanda isan dokar Islama, kuma ya kiyaye mutuncinsa, ba za a gayyato ba 'yan sanda cikin gidansa ba.
Mm. Na'am.
Kun gane ko? Irin wannan ta taɓa faruwa kan wata baiwa Allah, ta kama da kayan sayarwa bayan an riga an sai abin nan. Wato akwai cikon kuɗi da za a bata, ɗan kaɗan ne ma cikon. Ta ce a yi ta ba ta wani hama sai mun daga umara za a bata, ba za ta damu da kuɗin ba. Kawai kwantsan muna cikin gida, cewa ga 'yan sanda ƙofar gida.
Ce me kayan sanda? Ita wata riga ta shigo mata cikin gidan nan. Wai ai ita ta zo da su, wallahi bashi ake bin ta, suka ce ba ta ce za ta zo nan tana abin bashi ta karɓa, ce shi ta zo da 'yan sanda ƙofar gida sai ya zubar mutunci. Ce to kar ki haɗa ni da mijina. Ne wacce ta haɗa ni da ta wayan, to ka gaya mata ta kuma ba kuma kawo ba buƙatar mu kayan ba rigima muke ba. In ta je ta ɗauko wannan ta bai kamata to mana 'yan sanda ƙofar gida ta karɓi cikon kuɗi ta biya su ba. To wani irin wannan akwai matan da za ka yi hulɗa da mutum ka kula. Da nan sai muka datse alaƙa. Ta yi akwai alaƙa mun ƙeda, saboda me yasa? A dukkan kayanta, duk a kayanta haɗari ne. Wata rana kai za a je a kawa kai baka sani ba. To duka irin waɗannan ne, duk mutum da ya kiyaye wato ya ji tsoron rikici, to ya kiyaye wannan addininsa da mutuncinsa, sai kiga ya samu sauƙi, ya samu kuɓuce a ciki.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Malama Aisha Kafa, Malama Fatima Nabilisi, baƙon FRR, wato Malama ta Sallah. Za mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, da akwai yanayin matan da zaki ga za su yi farko an ɗan samu saɓani da namiji haka, sai ka ga da gayya abinci ma sai a ƙi masa. In yana da 'ya'ya za ki ga a daina kula da su, harkar gida da waye ko wani abu na sunna haka za ki ga an daina kawai saboda an samu wannan matsalar. To me za ki ce game da irin waɗannan?
Ahalin shaitan, irin wani mata su ne iyalin shaitan. Za ta yi ƙoƙarin ƙuntata masa auratayya ko ƙuntata masa akan 'ya'yan da suke ba nata ba. Wata ma 'ya'ya na ta san miji mai son 'ya'ya ne kula da su, za a yi ƙuntata masa. Wani a abinci, abin da bai kawo ba kaɗan sai a rage abu da yawa da an yi ce to ka kaza, ba irin tafarki na ba ƙuntata masa ba. Siya ma ana ƙuntata wa ɗa namiji talaka a gurin kwanciya aure. Ai afuwan wannan na faɗa ne, muna samun irin wannan wanda da yawa wasu za su zo karɓa ko ba su magani ka da ka tambayi silan me ya kawo samun raunin su na mazakutar su. Idan mutum yana jin kuwa sai ce shi da lafiya, amma to me yasa ka samu? Ce wallahi shi dai ya san dai farkon fara samun sa akan kusanta iyali ne, ya riga ya samu jikinsa ya ka ƙarfi da kusanci iyali, sai ta ce ita ba ta yadda ko ta ba ta ko ba ta da me. To wani ya koma ƙasa ɗin nan da wuya zai kuma sake yunkuri da aka ba irin wannan. An sami wani matsaloli, kun ga mace ce silar sa masa wannan abin. Sannan na biyu, idan namiji talaka ne ba shi da abin da zai yana ƙoƙarin nema ko da kyauta mata, wata da shi take ɗaukar target ɗin nuna masa hana masa auratayyarsa. Wannan kun ga duk ɗa namiji kuma zai zama ta ƙuntata akan wani abu, Wanda kuma da ana Allah ce a kanta. Duk mutum macen ta kwana mijinta yana mai fushi da ita, to haka take samun fushi daga Allah. Haka kuma idan ta kwana tana mai kaurace mijinta, mala'iku Allah ta tsine mata har gari ya waye. Ga duk waɗannan matakai da mata za su sani su kiyaye, za ka duba ga ko da mijin ba shi da shi, miji baka abinci ba, sai a kwatanta menene sa bai yi ba, sai a ɗauko baya a ga a baya yana kulawa, yanzu wata matsala ya samu, to idan wata matsala ya samu sai a taimake shi a wannan. Ki ga yadda Allah zai haɓaka miki arzikinki, ki ga yadda Allah zai haɓaka rayuwarki, ki ga yadda Allah zai sa miki gyaruwa da jin daɗi. Ya isar wa ɗan adam abin tsoro, ba kowa ba ne kai a rayuwarka za Allah canja maka halitta wallahi. Ya gaba ɗaya maka taghayyuri, ya ba wani abu da gurin Allah, wannan sabon Allah ba abin da ba ka kuma da taɓa haƙƙin aure. Sannan akwai mace take dukan ɗanta don ta ƙona mijinta ranta, sai akwai mace ba su tashi hankali. To in ta fuskanci haka fa da shi za ta yi masa. Wata ba a tada fitintinin da sai dare ya yi, ya ba da haƙuri kaɗan wani abu ya babu, ba za ta yi ta ba shuru sai dare ya shigo. In ta dinga daka masa baƙaƙe maganganu sai ya ji ka abin da ya zo da shi da buƙatar gare ta ma baya so ya haƙura. Wata tana ɗauko masa musifar maƙota, ta dinga rigima da maƙota ta ɓata mishi ransa. Wata tana ɗauko bashi ta dinga taya masa da hankalinsa. Wata tana ɗauko abin da za ta ɗauko rigingimu daga ƴan uwansa, ja rigima da ƴan uwansa, ta sa tun yana tsakanin so ya zai kare, domin rigima tsakanin ƴan uwan miji da matarsa bala'i yake sa miji ya kuntata ma rayuwarsa, sai ya ma wa iyazu billahi ce da uwarsa. In ta sa cikin da iyayensa, ta sa cikin musiba. Duk ɗan kirki yana so ya ga ya da ƴan uwansa lafiya kafin ya same ki ya kawo ki, su ya samu. Da haka idan wata kunta wani ko da ƴan uwansa suka karɓa abinci ta gurinsa, za ta kwanta kuntata musu inda shi yana ganin abin da mai kunci, amma yana lallaɓa saboda bai gani yake shi ya auri ba ta tarfa masa asiri. To irin waɗannan abubuwa ku sani mata gaba a dunkule, wallahi azim duk mace ɗabi'ar ta ta ɗore kaka za ta dora ta kuɗin aljanna, ba za ku shiga aljanna ba. Domin aljanna ba ta shiga mace, jannatul mar'a ta taƙira mu da aka ce aljanna mace ta daga mijinta me a ƙarƙashin kyautata masa, a ƙarƙashin ba shi kwanciyar hankali, a ƙarƙashin sanyaya masa, a ƙarƙashin ba shi haɗin kai, a ƙarƙashin taimakonsa, a ƙarƙashin sanya masa maslaha a tsakaninsa da 'yan uwansa. Wani shi sa ki zama shi aljanna. Amma matuƙar suka zama mace za ta zama cewar ko ina ta buga ta wajen ta haɗa fitina, ba za ki taɓa samun aljanna ba. Annabi alaihi salatu wasalam yana nuna mana irin yadda tsakanin ɗan adam yake da bawa. Allah yana takarimin bawansa saboda shi ya yi shi, shi ya halice shi, baya son bawan da zai kasance da wulaƙanta bawansa. Da haka bare kuma a auratayya, a auratayyar nan an tara abubuwa da yawa da waɗanda suke samun kansu a cikin kakanuka. Wallahi akwai wanda zaka ji rabu da aure shi in dai haka aure yake, in dai haka auren malam Bahaushe zai zama ya haƙura zama aure, gwada zama ya gina kansa ya ci da shi. Ba nan ko ya faɗa haka ba, ba don ciyarwa ba, ko shayarwa, ko tufatarwa, ko tarbiyya. Saboda tun da ya auro ta, Allah ya jefa masa mace da bai sa'a ba, idan ko mace ɗaya ƙananan gida mai ƙananan maganganu mai ƙorafi wacce ida ta yi wanke tar akan abin duniya, to ba fa zai taɓa samun wannan ita ba. Ka ga mace ce kana magana tana zuba maka ido, sai take gaba faɗa baka amsa. Ina mace? Eh, magana to ƙarasa yana jin ka, gama yana da amsa zan baka. Ai babu mace. Mace da ka fara magana ga tana haka, ita ce mace gaya maka. Tana yi tana jin tsoron Allah a zuciya, tana ɗan kamar hawaye. Hawayen nan na tsoron Allah ne da kuma ba ta son ta samu matsala a gare ka. Sai ka kyautata mata, ka yi mata murƙo mai kyau, ka gyara ta. Amma duk wanda aure ita ta ina jira ka faɗa baka amsa, ka sani wata za ka shara irin wannan gidan sirikin ka, domin yatta za ta irin wannan halaye nata. Da haka ya kamata mazaje kafin a yi aure a daina bin son zuciya. Ya kamata kuma kanku matan kafin ku auri waɗanda ku aura ku daina bin son zuciya. In iyaye suka dakatar da ke kan mai abin so, ki haƙura, akwai abin da suka gano ke ba za ki gan shi ba. Idan kuma kai ma iyayenka suka dakatar da kai akan auren yarinya, ka haƙura, mai yiwa akwai abin da suka hango ba gan shi ba. Iyaye har abada ba sa taɓa ƙi wa ɗansu alkhairi, sai dai iyayen da ba san kansu ba. Amma duk wata uwa da wani uba yana son alkhairi kan ɗansa, ko mai zai so so ki ce nasa ne a gaba. Da haka cikin waɗanda zama ta kayan aure, haƙuri ne ake nema da kyautawa da maslaha a tsakani, sai ya sanya muku kwanciyar hankali, sai a samu ƴaƴaye nagari masu tarbiyya, sai a samu ƴaƴaye nagari masu haƙuri, sai a samu ƴaƴaye nagari masu bin Allah. Domin ana koyon bin Allah Ana koyon haƙuri, ana koyon zamantakewa tsakanin bainin um wa abi, tsakanin uwa da uba ake samu. Da haka ya kamata ma'aurata ku yi nazari da auren da kuke yi, kuma ku sanya wa kanku wani abu a zuciyarku cewa abin da kuke farawa a yanzu shi 'ya'yanku ya je su yaɗa. In kuna da kyakkyawan zama da alaƙa da matarka, haka zalika za ka haifi zuri'a ta yi da mu ala irqu ita jijiya mai naso ce, ɗabi'ar iyaye ɗabi'ar 'ya'yansu. Ina fata Allah ya sa an gane da fahimta a cikin waɗannan abubuwa.
To malama, muna godiya. Kafin mu karkare shirin, za mu ji wace irin tsaraba malama ta zo mana da shi a halin yanzu.
To masha Allah. To alhamdulillah, wannan shine muke ce mashi marfu'ul arus. Marfu'ul arus ma'ana turaren amare. Shi wannan marfu'u ne mai ɗaga darajar amare. Ba mai shafa wannan turaren sai matar aure, kuma sai a gidan mijinta da kuma shi ma da daddare. Ma'ana don gyara tsakanin zamantakewarsu. Ƙarin bayanin sai yana cikinsa. To matsalolin wannan kuma shi ingantaccen maganin matsalar mara na ya mace, wato matsalolin da suka shafi ciwon mara, shine abin da yake yana wankin mara, ya wanke mara. Ko da mace ta haihuwa jini mata wasa ta sa wannan ta sha, zai wanke mata. Yana maganin matsalar kumewar jinin haila, ma'ana jinin haila ya ƙi zuba ko jinin haihuwa ya dinga wasa shi ma, ko kuma mai ɓata wani al'ada, shine wasan jinin al'ada, zubar ruwan, wato ruwan gaba ka da sanyi da yake fita. To duk wannan maganin ya ƙunshi abubuwan da yake a cikinsa. Shi yawwa ya ƙunsa. Kuma yadda ake amfani da shi, shi wannan maganin ana shansa da ruwan ɗumi ne sau biyu a rana, safe da yamma. Shi ke da abin da ake da shi. To an sami irin wannan, ko mace ta samu ta haihu jini mata ta zai wanke mata tas gaba ɗaya, ko sanyin mara, ko kuma jinin al'ada, ko ya dinga wasa yawa ko ya kaɗan, wannan sai ta shi zama daidai insha Allah. To wannan shi kuma shaka warke sunan shi. Wasu na wata ce ya amsa sunansa. Shi wannan shaka warke ɗin yadda aka yi shi yana maganin matsaloli da suka shafi ɗan adam gaba ɗaya. Yana maganin sanyin mara, yana maganin ciwon mara, yana maganin rashin fitar jinin al'ada, yana maganin wannan, yana maganin typhoid, yana maganin shi wato kamar zazzaɓin nan da ake cewa mai zafi, ko yana maganin matsalar sassan jiki na ɗan adam, wato irin duk wani ciwo da yake cikin sassan jiki ɗan adam ana wasu. Wannan ɗan taƙaice haɗa muku abin da ke haɗa shi. Ana haɗa shi abu kaɗan daga ciki: akwai tafarnuwa, akwai sanya, akwai zaujib a cikinsa, akwai kanumfari, akwai wannan habatu sauda, akwai hulba. Dai aka haɗa haɗansa, ana shan shi ne da ti da ƙaramin cokali ake ɗiba ana shan sa. Ana ɗiban sa ne cokali 2 a shayi da sha, a sha shi da shayi ko madara ko zuma, amma ƙaramin cokali safe, ƙaramin cokali ɗaya na mara. Wannan har tumbi ma in yayi yawa, wasu ce ya rage musu tumbi da yawa a wanda suka sha suka kwatanta. Kun san magani kana haɗa iya abin da ka haɗa, abin da ka sani, wani kuma ya sha sai ya ƙare masa wani maganin akai, domin an haɗa maganin zai haɗa abubuwa da yawa a ciki. Masha Allah. To sai mai raƙumi, ana ce ma daka ɗan Nijar. Shi wannan ana masa wannan faɗi masa haka ne, yana maganin kowace irin cutar da ta shafi saduwar aure ko matsalar rashin gamsuwa na aure. Yana gyara jikin ƴa mace tare da magance cututtukan da suke cin nonon raƙumi. Wannan maganin ana haɗa shi na gyara jikin mace, ma lafiya ce, a ƙara mata kyan jiki da sauransu. Yadda ake amfani da shi, ana shan sa da nono ko madara sau 2 a rana, kai ko da ruwan ɗumi kika sha zai fi, safe da yamma. Ga mai son ƙarin bayani haka, to yana iya shan sau 3 a rana, kamar cokali babba ya ɗauka ko ƙaramin cokali wanda yake sai ga aiki da gaggawa. To wannan shi suka ƙunsa kenan. Shi wannan ya ƙunshi abu da ya fi kowanne cikin su ma tsada. Yana ƙara wa ƴa babban haɗi na manyan mata, yana ƙara wa ƴa mace ni'ima, yana sa gamsar da mai gida, yana gyara jikin ƴa mace yayi kyau, yana maganin bushewa, yana ƙara kuzari ga ma'aurata, yana sa mai gida To da shauransu dai ba sai na ƙarasa ba, in kin siya kiya ji abin da zaki ji. Muna yi muna daƙile bayani ne Allah ya.
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin. Mun ji irin bayanin da malama ta yi da akan yanayin yadda mata suke ƙuntatawa mazajensu da kuma hanyoyin da za a bi domin a kiyaye. Sannan mun ji irin tsarabobin da malama ta zo mana da shi, wanda duk wanda yake neman maganin zai iya samun shi a Sheshe a gidan Malama Fatima Nabulisi Bako MLR, wato malama ta sallah. Malama, za ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.
To alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya, Allah ya saka malama da alkhairi. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyar mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin jagora kuma mallakin Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala.